Daga level 3 za ka iya ƙaruwa zuwa ga level 4, daga nan za ka iya zuwa har ma 100. Amma saboda albarkacin su zaman maulidi, saboda amfanin da ke cikin zaman maulidi, domin zaman maulidi yakan kasance ya ƙara maka shauƙantuwa, domin liƙa'u zawai sirki liƙa'u ibadi. Idan muka kasance muka zauna ba don komai ba don Annabi Muhammadu, labarin Annabi Muhammadu za mu yi, to muna ma zukatan mu barbara, muna ma zukatan mu barbara ne. Kowa ya san da barbara ake samun karuwa, in ba barbara babu karuwa. Don haka zukatan mu ta kasance ta zamo tana samun irin hakan, to shikenan tana samun barbara kenan, tana samun barbara. Irin wannan barbaran shine za ta kasance ta samu karuwa a cikin soyayya sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan kaɗan kenan daga cikin irin amfanin abubuwan da maulidi yake haifarwa. Duk da yake mun kasance mun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa inna lillahi fi ayyami daharakum nafahatun fala fata'arradu laha fala fasa an tusibakum nafahatun fala tashku ba'daha abadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da wato wani feshi na rahama da ya kasance yake yi, yana yin shi, amma wannan feshin a cikin wato kwanukan ku na zamanai wadda suke kaiwa suke komowa a cikin irin wannan zamanan. Idan a cikin wannan daɗin wannan kwanukan, idan ka kasance ka samu sa'a a cikin wannan zamanin, tun da an riga an ɓoye zamanin ne, ba ce ko zamani kaza ba ko zamani kaza ba, ba ce wannan zamanin ba, sai aka ce a'a, a cikin kwanukan zamanin ku za ku iya samun wannan feshin rahaman. Idan ka kasance ku dinga bijira zuwa ga irin wannan kwanukan, wanda Allah idan ya kasance kuka je kuna zama a cikin irin waɗannan kwanukan, Allah ko da feshi ɗaya ne ya same ka, to kai da tsiya kun riga kun yi hannun riga ke. Wannan idan kuma ana buƙatar cewa ai zamanai ga sunan suna ta kaiwa suna komowa, ma'anan zamani shine agogo. Agogon yana ƙyattawa ƙyat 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 ƙyat, ya shiga wani zamani kenan. Shi agogo shine ke lissafin zamananmu. Amma wani zamani ne wanda ya kasance fi kowane irin zamani? Shine zamanin daren da Sayyidatuna Amina alaiha salatu wassalamu ta shigo mana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani zamani da ya fi wannan zamanin. Yasa shi ma mai zamanin da ya kasance ya taso, me ya ce? Sai ya ce: khairul quruni qarni, summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum. Shi ma ya ce duk wani karni na zamanai da za a samu, babu wani karnin da ya kasance ya kai zamanin da nake ciki, sannan wanda ya biyo zamanin da nake ciki, sannan wanda ya biyo, wanda ya biyo zamanin da ya biyo wanda nake ciki, sallallahu alaihi wasallam. Duka irin wayannan zamantakewa da ya kasance ake yi, shi yake bayar da irin wayannan abubuwa na fa'ida wanda ake samu idan mutum ya kasance ya same shi. Insha Allah shi da tsiya sun riga sun yi hannun riga kenan. Haka muna mu Allah godiya da Allah subhanahu wataala ya sanya mu a cikin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna fata kuma Allah ya ƙara dulmiyar da mu a cikin irin wannan soyayya da muke kasance muke ciki, mu samu fana'i, mu samu istigraki. Muka samu fana'i, muka samu istigraki, alhamdulillah. Mu ganin muka kasance muka wayi gari muka zumo mu masoya Annabi Muhammadu ne, mu masoya Shehu Tijjani ne, mu masoya Shehu Ibrahim ne, mu zamo kuma na gasken gaske ba riyawa. Don da yawa idan ka kasance ka zama cewa lallai ka narke a cikin abu, to sai a dinga dangana ka zuwa ga wannan abu. Ɗan kasuwa da ya kasance ya ƙare a kasuwa, sai ana kiran shi ɗan kasuwa, alhali kuma kasuwa ba ta haihuwa, amma dai an ɗauki ɗan gabaki ɗaya an bata, sakamakon ya riga ya lizimce ta, da ya lizimce ta sai ya zama ɗanta. Ma wanda ya kasance ɗan tasha, tasha ba wace bace wanda ta kasance ta yi aure ballantana ta haihu, amma kuma gashi ana dangana shi zuwa ga cewa ai uwarsa ita ce tasha. Me yasa aka kasance? Saboda ya rizumce ta, ya ƙara ya rizumce ta, ya ƙara ya rizumce ta, sai aka kira shi da ɗan tasha. To haka shi ma wanda ya kasance ake wannan, aka kasance duk mutumin da ya kama harkar sha'anin sufaye, nan da nan sai a dinga kiran shi ai wane ya zama ɗan ɗariƙa, alhali kuma ɗan ɗariƙa sai ya kasance sai fi kowa uwaye a cikin tafiya. Ana cikin tafiya, ana cikin tafiya, ana kyaran shi, yana wazifarsa ana kyaran shi, yana lazuminsa ana kyaransa, ana yana lazumin yamma ana kyaransa, duk abubuwan da yake yana ana.